Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. A Najeriya yau aka dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasa na fasinjoji tsakanin biranen Abuja da Kaduna bayan dakatar da jigilar tsawon fiye da wata 9 saboda dalilai na tsaro. Shugabancin jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ya ce zai nemi a kada kuri'ar kin amincewa da duk wani yunkuri da 'yan majalisar dokokin ƙasar za su yi na tsige shugaba Cyril Ramaphosa. Ana samun kyakkyawan fata yanzu ga wani nau'in malam buɗe mana littafi na ƙasar Mexico wanda masu rajin kare muhalli suka taɓa ayyana cewa ya kusa ɓacewa daga doron ƙasa a baya. A Najeriya yau wato jiragen ƙasa suka soma jigila tsakanin Abuja zuwa Kaduna tun bayan hare-haren da 'yan bindiga suka kai kan wani jirgin ƙasa a watan Maris ɗin da ya gabata. Jirgin ƙasan farko ya tashi ne daga Kaduna zuwa Abuja ranar Litinin ɗin nan da misalin ƙarfe 8 na safe, inda ya isa tashar Idu da ƙarfe 10:30 na safen. Kazalika jirgin Abuja zuwa Kaduna ya tashi ne bayan ƙarfe 9 na safe. Wakilin BBC Hausa da ya je tashar jirgin da ke Abuja, Sani Aliyu, ya aiko mana da ƙarin bayani.
To yanzu kamar yadda kuke gani, ina wannan tashar jirgin ƙasa ta Idu da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. A yau Litinin, ranar da bayan wata 9 aka dawo da zirga-zirgar jiragen ƙasa tsakanin biranen Kaduna da nan Abuja, bayan an shafe fiye da watanni 9 da aka dakatar da wannan zirga-zirga bayan da waɗansu miyagu suka kai hari akan jirgin da ya bar Abuja zuwa Kaduna. Kuma a yau an samu fasinjoji kalilan da suka bi wannan jirgi, wannan watakila domin sabbin sauye-sauye da aka aiwatar kenan da jami'ai suka aiwatar domin tabbatar da tsaro.
To wakilin namu ya kuma zanta da Mr. Victor Akpu, manaja a tashar jirgin ƙasa ta Kaduna, da kuma wasu fasinjoji. Ya fara ni da tambayar Mr. Victor ko don me babu fasinjoji masu yawa a jirgin farkon?
Eh to, ka san abinka da mutum yau aka fara, amma ni nake gaya maka jirgin da zai taso da ranar nan zaka ga mutane kuma sun ɗan karu. Kuma haka haka in ka zo nan satin nan zaka ga, ni nake gaya maka, mutane za su fito don ana tambaya, ana kira, ana tambaya yaushe za mu fara, gashi kuma mun fara. Mun gode ma gwamnati musamman da suka sa hannu, suka tsaya da ƙarfi, suka ga komai aka yi don a samu tsaro a kan hanyar jirgin nan. Kuma in ka gani duk komai, duka 'yan tsaro, duka gasu nan dai mutane a gan wannan harkar ta samu nasara.
Matsala komai yadda dai muka saba yin tafiyan haka ɗin wannan ta kasance, ko an ɗan samu sabbin canji ne na cewa yanzu sai kana da ID an tabbatar da ko wane ne ya shiga. Kuma ina kyautata zaton wannan sabon abubuwan da muke gani gaba ɗaya watakila yana cikin tsare-tsaren shiri da aka yi na tsaro bisa abubuwan da ya faru a baya na wancan hatsarin da aka yi. Wasu kila wasu za su ga kamar ko akwai ɗan takura ko, amma duk na tabbatar da insha Allah cikin lokaci kaɗan duk za a zo a saba.
A masha Allah, gaskiya tafiya alhamdulillah ba wani damuwa, kuma matakan tsaro kam an ɗauki matakan tsaro masu kyau. Don lokacin ma da na zo zan sai ticket online sai da suka sa na sa NIN number ɗina, kuma in mutum ya zo nan ma ya haska zai fito da komai details ɗin shi kafin nan ya je scanning ya samu ya wuce. Kuma gaskiya tafiya alhamdulillah.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugabancin jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ya ce zai ba da shawarar kada kuri'ar kin amincewa da duk wani yunkuri da majalisar dokokin ƙasar za ta yi na tsige shugaba Cyril Ramaphosa.
Wani rahoton majalisar dokokin wanda ake tsammanin gabatar da shi gobe ga 'yan majalisar domin su kada kuri'a a kansa ya zargi shugaban ƙasar da yiwuwar aikata rashin da'a da kuma saba rantsuwar kama aiki. Ana dai zargin Mr. Ramaphosa da ajiye miliyoyin daloli tsaba a gidan gonarsa, sannan kuma da ƙin bada rahoton ɓacewarsu a lokacin da aka sace kuɗaɗen. Ya dai musanta yin duk wani abu da ba daidai ba, kuma ya shigar da ƙara zuwa kotun kundin tsarin mulkin ƙasar ta neman a soke wannan rahoto. To wannan badakalar dai babban abin kunya ne a ga shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa, saboda ya ɗare kan karagar mulkin ƙasar ne tare da shan alwashin cewar zai kauda cin hanci da rashawa. Akwai dai babbar rabuwar kai a jam'iyyar ANC game da kowane ne zai shugabanci ƙasar. Ga ta bakin wakiliyar BBC Nomsa Maseko a birnin Johannesburg.
Because a lot of them are saying, actually, there isn't much choice.
Mutane da dama na cewa a zahiri babu zaɓi sosai, saboda duk wani shugaba ko kuma duk wani da ake ganin zai iya shugabancin ko yana da gurin zama shugaban yana fuskantar zargin cin hanci da rashawa. Don haka da alama Cyril Ramaphosa ne zaɓin da ake da shi kawai na wanda zai yi takarar shugabancin a karo na biyu a 2024. To amma a ganin waɗanda ba sa goyon bayansa, akwai jerin mutane da yawa da ke iya shugabancin, ciki har da muƙaddashinsa David Mabuza, wanda ba a zarga da duk wani cin hanci da rashawa ba.
Who has not been implicated in any corruption.
To a watan Julai na bara ne wasu masu rajin kare muhalli suka ayyana wani nau'in filfilo ko kuma malam buɗe mana littafi na ƙasar Mexico da cewar ya kusa ƙarewa daga doron ƙasa. Amma a yanzu akwai fatan da ake da shi game da wannan nau'in malam buɗe mana littafin mai ɗauke da fuka-fukai launin ruwan goro da baƙi da kuma launin ƙasa. Ga Imam Sale da fassarar rahoton Azadai Mushiri.
Ba kasafai sarakuna suke sauka daga gadon sarautarsu bisa raɗin kansu ba. Haka ma waɗannan malam buɗe mana littafi a halin yanzu suna cikin haɗarin ƙarewa bayan raguwar yawansu da ke ƙaura. Masana kimiyya sun yi amannar sauyin yanayi da magungunan kashe ƙwari da sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba na barazana ga rayuwarsu. Amma suna sake ƙaruwa.
El año pasado hubo dos colonias grandes.
Yanzu muna da ƙarin malam buɗe littafi. Da yawa sun zo nan saboda garken na da girma. Ba a nan kawai ba, akwai wani wurin da filfilan ya fi yawa, sannan a can gaba akwai wani garken ma da ya fi girma.
Kowace shekara suna tafiya har ta kilomita 3,000, suna tashi daga Amurka da Canada domin kashe lokacinsu na hunturu a Mexico. Yana ɗaya daga cikin ƙaurar halittu mafi ban sha'awa. Amma fiye da haka, hunturun bara ya samar da ɗan fata. Yawan waɗanda suka yi hijira ya ƙaru da kusan kashi ɗaya cikin uku idan aka kwatanta da 2020. Hijirar na da ban mamaki sosai ta yadda ɗaruruwan mutane suka taru don shaida ta a wannan fadar sarkin da ke kusa da birnin Mexico. Ga wasu kuma, rayuwar malam buɗe mana littafi na da muhimmancin ruhaniya.
¿Qué siento yo? Como si fueran.
Me nike ji? Tamkar dai malam buɗe littafin takardu ne da ke faɗowa da ganyen da ke faɗowa da kuma rayuka masu tashi. Don haka abubuwa da yawa ne suka cakuɗe.
Tuni dai an soma hijirar bana, filfilan na yin dogon bacci da jin daɗin yanayi mai ɗumi sannan kuma a lokacin bazara, sannan kuma a lokacin bazara. Su kasance a shirye su yi barbara sannan su koma gida. Da fatan zai kasance hutun inganta lafiya na ƙarin shekaru masu zuwa.
To madalla, a gasar cin kofin duniya da ke gudana kuma, Croatia ta doke ƙasar Japan a bugun penalty, abin da ya bata nasarar kaiwa matakin wato quarter finals. Sun dai tashi 1-1 ne har zuwa ƙarshen wato ƙarin lokacin da aka yi musu. Da aka zo bugun penalty kuma ƙwallo ɗaya kawai Japan ta zira a raga. To a wasan da ake a daren yau tsakanin Brazil da Koriya ta Kudu, ɗan wasan Brazil Neymar ya koma wasa daga raunin da ya ji. An dai dawo hutun rabin lokaci kuma a yanzu haka Brazil na da 4, Koriya ta Kudu na nema. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.